Ranar Juma'a. Shi yasa na ga dacewar yanzu mu ɗauke su mu kammala kafin daga baya mu ci gaba da abin da ya sauka na tafsiri, insha Allah. Bari mu fara da wannan mai tambaya. Tana da tambayoyi da yawa. Tambayar ta farko ya ce, menene ya fi dacewa mutane su riƙa yi idan suka rasa sallar isha'i a jam'i? Shin idan sun zo sun samu ana tarawih za su bi ne, ko kuma za su yi jam'in su, ko kuma kowa zai yi sallarsa shi kaɗai? Sannan idan suna bi kuma, ta yaya za su yi da mai tarawih idan aka samu sallar tarawihin da yake yi yana yin raka'a huɗu ne a jere? Wannan amsa tana da gaɓoɓi da yawa. Gaba ta farko ita ce, idan ka zo ka samu liman ya da sallah, shin za ku yi jam'i ne ko kuma za ka yi sallah ka kai kaɗai? Akwai saɓanin malamai akan me ya kamata kai. Maganar mafi yawan malamai ita ce, idan ka zo ka samu liman ya kammala sallah ta farilla tare da mutane, to za ku iya kulla jam'i tare da wani, kuma kuma za ku samu ladar jam'i, saboda umumin faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, salatul jama'ati afdalu min salatil fadhi bi 25 daraja, wata riwaya bi 27 daraja. Sallar jam'i to kuma duk wanda ya daga biyu ya yi sama, wannan an samu aljama'a. Annabi bai ce sai sallar da aka yi tare da limamin farko ba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, salatu rajuli ma'a rajuli afdalu min salatihi wahda. Kai sallah tare da wani ya fi maka akan kai sallah kai kadai. Wannan ma kaga umumin sa baya nuna cewa dole sai in an samu tare da wani liman ne na farko. To wannan sai yake nuna ya halatta a yi jam'i bayan an gama jam'i kuma ku sake wata jam'i. Waɗansu malaman kuma, wanda shine ra'ayin kamar su Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, ya yi dogon bayani akan wannan matsalan a cikin Tamamul Minna, cewa abin da ya fi dacewa da aikin sahabbai shine idan mutum ya samu liman ya gama sallah, to ya sallarsa shi kadai, saboda abin da aka rawaito daga Abdullahi bin Mas'ud cewa kana ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam idza ataw al-masjid wa qad sulliya fihi sallu afrada. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam idan suka zo masallaci suka samu an yi da sallah, sai kowa ya sallarsa shi kadai. To wannan shine ra'ayin waɗannan malamai, amma abin da ya fi rinjaye shine ya halatta ku yi jam'i, saboda waɗancan dalilan sun fi ƙarfi. Kuna fahimta ko? To amma idan kuka zo za ku yi jam'i, ya za ku yi? Idan kuka samu liman ya gama kafin a yi tarawih, to abin da ya fi shine ku koma gefe sai ku yi sallah ku, daga ba ku bi tarawih idan kun kai biyu ko sama da haka. Amma idan kuka samu an riga an fara tarawih, za ka iya jona wannan tarawih? Eh, za ka iya. Shi ma saboda ya halatta kai da za ka yi farilla ka bi wanda yake yin nafila, sai ka tashi ka ci ko abinka. Dalili shi ne hadisin da yake cikin Bukhari cewa Mu'azu dan Jabal, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi limami ne a unguwarsu kuma mamu ne a wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai zo ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam sallah ta isha, sai an gama da shi sai koma unguwarsu, sai kuma yi jagorance su a sallah. Sallar isha a kowace rana guda nawa ne? Guda ɗaya. Idan ya bi liman ya gama, ya yi farilla. Haka in ya je daga baya kuma ya sake wata ishar, me yake yi? Nafila. Su kuma suna bin shi. Kaga mai farilla ya bi mai nafila ke. Haka ya halatta sai ka bi su, shikenan. To ya kuma yanayin sallar nafila ya kamata ta zama? Abin da ya fi dacewa da sunna shine a yi sallah raka'a biyu biyu a yi sallama, biyu biyu a yi sallama. Wannan shi fi dacewa da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu malamai ma sun ce bai halatta ba a yi sallah a wuce raka'a biyu ta farilla, a ta sunna, sallar nafila. Wanda suke raka'a huɗu su yi sallama, huɗu su yi sallama. An tambayi Malam bin Uthaymin, an tambayi Malam bin Baz, ya ce la yajuz, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ce in dai sallar dare ne bai halatta ba, amma in nafilan rana ne.
Kaman rahimallahu ra'an salla arba'an qabla al-asr, sallah huɗu, raka'a huɗu da ake kafin la'asar, raka'a huɗu da ake kafin azhar, to wannan zaka iya huɗu a jere. Suka ce amma na dare Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salatul layli mathna mathna, sallar dare raka'a biyu biyu biyu. Suka ce to kar ka saba wannan magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Nana Aisha ta ruwaito kamar yadda yake cikin Bukhari da Muslim cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin nafilolin dare raka'a 11. Ta ce sai arba'an, ya sake arba'an, sai ya talata, huɗu da huɗu da uku. To wasu sai suka fahimci cewa wannan hudun yana zai iya a jere ne, daga baya sai wasu a jere. To amma abin da yake fassara wannan hadisin da ya zama mutlaq shine hadisin da yake cikin riwayar ta Sahihu Muslim, cewa ta yi yusallimu fi kulli raka'atayn, kowace raka'a biyu sai yayi sallama. To kaga ma'anar idan yayi hudun shine zai yi biyu yayi sallama, yayi biyu yayi sallama, sai ya huta, ya zama huɗu. In ya tashi sai ya sake biyu yayi sallama, yayi biyu yayi sallama, sai ya huta, shi ma ya zama huɗu. Sai ya tashi kuma sai ya uku, shi ma zai yi sallama a tsakaninsu. Kuna fahimta? Wannan shine abin da ya fi dacewa da sunna. Amma idan liman tunda nafila ce sai hudun a jere, sallar ta yi, ta yi, babu laifi. Amma wanda ya fi shine a riƙa yin biyu biyu a huta, kuma ya fi sauƙi ma wa mutane. To idan ka zo ka samu sai aka yi biyu, sai ka tashi sai ka ciko sauran biyu, kaga ya zama maka isha. Raka'o'i biyun farko dama ka samu da Fatiha da sura a bayyane. Idan ka tashi kawai sai ka yi raka'a biyu a asirce, wadda su kuma babu sura. An fahimta? Amma idan ya yi a jeren nan, to ya za ka yi? Shi ke ka bi shi a haka, sai ka yi sallama kai ma a haka, an gama huɗu. Amma ba haka aka so ba, saboda ai kaga an canza hai'ar sallar. Amma tun da liman haka yayi, to fala takhtalifu alaihi, ba za ka saba wa limamin ka ba. Yadda yayi haka kai ma za ka yi. An fahimta? So na ɗan yi dogon bayani ne saboda ya warkar nan gaba, ba sai wani ya sake tambaya ta ba akan wannan matsalar. Ya yi tambaya ta biyu, ya ce shin yana daga cikin kyautatuwa ne musulmi ya taimaki, shin yana daga cikin kyautatawa musulmi ne wani ya tambaye ka amsa a jarabawa, kai kuma ka bashi amsa? Da wannan ne na gane cewa ɗalibi ne rubuta wannan tambayoyi. Ya ƙara tambaya ta uku ma, ya ce shin kuma Allah zai hukunta mutum ne idan ya ga ɗan uwansa ɗalibi yana sata a examination hall, amma sai shiru bai ɗaga alam ba? Gaskiyar zance, ba tare da wasa ba, satar jarabawa haramun. So da satar jarabawa shi ake ce algishi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man gasha fa laysa minna, duk wanda yake gishi baya tare da mu. Kuma satar jarabawa abun kunya ne a wurin musulmi. Wallahi da gaske abun kunya ne a ce sai ka saci jarabawa. Saboda abin da zaka tuna shi ne a cikin ku, a cikin hall ku 100 ɗin nan, ta yi iyakan ku masu sata ba ku wuce 20 ba. Sauran mutane 80 waɗanda su suka dogara da kwakwalwarsu, in aka zo aka yi duka kuka ci, tsakani da Allah ka yi musu adalci? Idan dukan ku sai kuka yi pass, amma su ba su leƙa ba, kai leƙawa kai yasa kai pass, su kuma ba su leƙa ba su kai pass, kana jin in kuka je gaban Allah zai ɗauke ka a matsayin cewa ka musu adalci duka daidai, kuma kun cancanci certificate ɗin da aka baku daga baya duka? Idan aka yi shiru aka bar maganar ta wuce haka, su examiners ba su gani ba, invigilator bai gani ba, Allah bai gani ba ne? Alam ya alam bi anna Allah, mutum bai san Allah yana gani ba ne? To kana tsammani Allah kuma zai yi shiru a haka? Idan ya bar waɗancan bayan ya gani, an musu daidai? Haka kai kanka ka san da cewa wannan ba daidai ba ne. Satar jarabawa haramun ne. Kuma duk abin da ka shige shi da sharaɗi da terms and conditions sai ka saba, Allah sai ya kama ka. A jikin exam, a jikin wannan takardar za ga an rubuta cewa examination malpractice wace wace. Dole ka cika wannan ka'idar. In ka saba ta, sai Allah ya tambaye ka. Saboda ka sata jarabawa haramun ne, kuma abun kunya ne inda kai musulmi ne.
Kuma idan ma ka fara tun yanzu ma wai ka fara sata jarabawa, to yanzu don Allah, shin kana tunanin zaka zama abun kirki a nan gaba? Baka tunanin abu wanda ya fara da satan jarabawa a nan gaba zai zama wani abun kirki? Kai da ake nema al'umma ta dogara da kai, ka taimaki al'umma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai zama sai ka leƙa ka gani kafin ka yi. A wannan abun kunya. To yake cewa in ya ga wani yana sata ya yi raising alarm. Ni a gani na danganta kashi biyu. Idan ba wa kai yayi magana ba kuma bai dame ka ba, kaga yana satar sa, in ka ga ma kana shigo abunka, invigilator ya zo ya gan shi, ai ba dora maka ba. Kar ka je ka jawo kanka wani abu, saboda yi masa magana zai iya ja maka wani abu, kuma lokacin baka iya kama ɓarawo ba, sai ɓarawo ya kama ka. To haka ba ruwanka. Amma idan invigilator ya gan shi, wannan kuma sai su karata. Wallahu a'lam. Akwai inda wasu suke ɗan ganin kamar idan karatun na addini ne, idan ya tambaye ka dole ka gaya masa. Idan ana jarabawar Qur'ani, ce innal ladzina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina, sai na tambaye ka akwai munfakina ko babu? Sai suka ce to nan dole ka faɗa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda aka tambaye shi ilimi sai ya ɓoye. Wani yana cikin abin da muke ji da malaminmu Malam Jafar, Allah ya ji kansa, yake cewa dangane da Sheikh Muhammad Al-Aminu Shanqiti, idan aka bashi invigilation din jarabawa, yana invigilation, ka ce gata malam, me amsar tambaya ta huɗu? Sai ce me tambayar? In an faɗa sai ya gaya maka amsa. In ka tambaye sai malam me amsar da, sai ya gaya maka. Sai aka tambaye shi, ya kana invigilator kuma kana ba da amsa? Ya ce Annabi ne ya ce bayar. Sai ni ina jin tsoro, sai aka daina sa shi invigilator. Shi fahimtar sa kenan. To amma wannan karatun addini ne ko kuma ba addini kuke karantawa? Ya yi tambaya ta huɗu mai muhimmanci, ya ce wasu irin ayyuka ne riya take shiga cikinsu? Kamar yadda kuka sani dai, riya ɗaya daga cikin miyagun ayyuka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina tsoratar da ku akan shirka karama. Suka ce menene shirka karama? Ya ce ita ce riya. Abin da ake nufi da riya shine ka yi aikin da ake yi domin neman yardar Allah, amma kai kuma ka yi domin neman burge wani, ka yi don wani ya gani, ko sum'a, ka yi don wani ya ji, don ka burge shi ya ce kai wane ya, wane yana yi, wane masu kaza ne, ba domin Allah tsantsa ba. Wannan shine riya. Yana da muni ƙwarai da gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah maɗaukakin sarki ya ce ni na wadatu, bana bukatan abin da masu riya suke. Duk abin da suka aikata sai suka ce da ni da wani, ni in karɓi lada, ni in karɓa ba da lada, wane shi kuma a burge shi, ce to ni na ba mu wani, ba na buƙata. To sai mutum ya je lahira sai ga duk fanko ne inda yana riya. To yana shiga cikin kowane aiki na addini, matuƙar ya shiga a cikin aikin. Idan ya shiga kafin aikin ne da bayan aikin, to nan bai zama riya ba, haramun ne, amma bai shafi zai rusa aikin ba. Kamar yanzu kana so an kira sallah, ya ce bari mu je sallah, ka san mu ba ma son mu je an kira sallah ba mu fita ba, bari mu je sallah. Wane kai fa? Sai ana a wane akwai ƙoƙarin sallah, yana ƙwarai da gaske, za ku gani ba. Sai tashi ya je. Yanzu wannan abin riga ya fara sallar ba, amma yana so a ga zai je. To da ya je fara sallar kuma ba kowa, sai ya yi ta shi kadai ya gama. Yanzu wannan sallar wa waye? Wa Allah ne. Amma kafin ya fito ya yi riya, to wannan riyar ba ta rusa sallar ba, amma akwai laifin riya. Haka kuma bayan ya gama sallah sai ya dawo, ana an kira sallah, ce habu tun yaushe muka yi sallah? Wai mun yi sallah, wai muna yin sallah on time. So yana yi yana nuna cewa shi sallah kaza, amma bayan riga ya yi ne yana so a san cewa su ne yan jami'i. To sai aka ce wannan ma bai rusa aikin ba, amma yana da laifin riya, tunda yana yi ne don a ce yana yi.
Ai an nemi taimako, ni na bada taimako, ai tuntuni ana magana da ni na bada nawa, ka ga riga ya bayar. To wannan riyar laifi ne, amma bata rusa aikin ba idan yayi ne don saboda mutane su ji ya burge su. Amma idan ana cikin neman taimakon sai ya cire, sai yana dan maka elbow haka don ka gane cewa zai cire ba, yana wani haka sai ya cire sai ya bayar haka irin kana don kai ma ka san shi ma fa suna bayarwa, kana ka malam akwai fi sabilillah. To wannan aikin babu shi idan ka yi don ya gani ne, ko da kuma ka yi don Allah kuma don shi, to Allah baya so a raba biyu, sai dai ka tsaya shi kadai, in ba ka baya ba wancan. Haka sallah, ka yi Allahu akbar ka fara kira'a sai wani ya shigo, sai ka ga yana jin ka, sai ka dan gyara murya. Da za ka yi kulhuwa ne ka fasa, ka ce ina ne take da maddul arid sukun, sai kai karatu mai daɗi saboda shi ya ji daɗi. To wannan in kai babu sallar kwata-kwata, kuma akwai laifin riya. Ku gane bambanci? Don haka idan aiki riya ta shiga ciki, ta rusa aikin kuma akwai laifin riya. Amma idan riyan ta zo daga baya ne ko kafin aikin, to bata rusa aikin ba, amma akwai laifin riya. Don haka riya dai duk inda ta zo akwai laifi. Allah ce masu riya ɗan wuta ne, fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'un, waɗanda suke riya. Amma riya ana iya gyara ta. Idan ka fara sallah sai ka fara jin tunani shedan yana sa maka wani wani, sai ka ji zuciyarka ta gyaru, sai ka ji yanzu kana so ka komawa saboda Allah, ba sai ka yi sallama ka sake daga farko ba, kana gyara niyyar ka shikenan ya rusa na baya. Kuna fahimta da kyau? Ka fara karatun Qur'ani ko kana wa'azi, ka ga suna kallon ka, kana so a yi kabbara, ana jin daɗi, kana jin wannan, sai daga baya sai ka nutsu, to sai ka ci gaba. Wancan din na shaidan din idan ƙarshen yayi kyau, to wal aqibatu littaqwa. An fahimta? Sannan ya tambaya ce, me ake nufi da jumhur? Abin da ake nufi da jumhur, zaka ji muna yawan faɗa, shine majority of jurists. Malamai na fikihu idan aka samu majority wanda suka fi yawa, to su ake ce musu jumhur. Akwai itlaqat da yawa na abin da ake nufi da jumhur a wurin malaman fiqh da malaman usulul fiqh, amma da wanda ya fi rinjaye shine kawai idan an ce malamai sun rabu kashi biyu, an samu minority a cikin malamai huɗu kamar almadahibul arba'a, sai aka samu Abu Hanifa shi kadai ya yi dissenting, ya ce shi bai yadda ba, amma da Malik da Shafi'i da Ahmad duk sun ce kaza, to sai a ce su jumhur majority, shi kuma wannan minority. An fahimta? Ana iya samun kuma dukkan su al'aimatul arba'a suna kan ra'ayi, wasu malaman wasu daban su kuma suna kan wannan, sai a ce to tunda al'aimatul arba'a su hudun nan sun taru, su kansu yi constituting majority, ko da sauran in an ƙirga su sun kai takwas, sai a ce waɗannan su hudun su ne majority. Yana da dai kawai dai in ka fahimci me ake nufi da majority, malaman da suka fi yawa, shine ma'anar jumhur. Sai tambayar sai ce, menene gaskiyar magana akan cewa akan yi tawassuli da wani bawan Allah mai tsoron Allah da neman Allah ya biya bukatun mutane? Kwarai da gaske ana yin tawassuli, kuma tawassuli abu ne da Allah maɗaukakin sarki ya umarni ya ce, ayyuhal ladina amanu ittaqullaha wabtagu ilayhi alwasila. Ku ji tsoron Allah ya wanda suka yi imani, kuma ku rinka neman wasila, ku rinka neman tsani zuwa gare shi. To me ake nufi da wannan shine idan ka zo roƙon Allah wani abu, sai ka ce Allah ka yi mun abu kaza don abu kaza. Kuna fahimta? Wannan jingina da za ka yi don abu kaza ka mun kaza ɗin shine tawassuli. Baka ce Allah ka mun kaza kawai ka yi shiru ba, sai ka ce saboda abu kaza ka yi kaza. Kuna fahimta? To waɗannan abubuwan sun kasu kashi uku. Kana iya cewa Allah ka yi mun kaza don kai. Kana iya cewa Allah ka yi mun kaza don abu kaza da na yi. Sannan wani yana iya cewa Allah ka yi wa wane abu kaza, kai kuma sai ka ce ya Allah ka mun abu kaza saboda wane ya roƙa mun ka yi mun. Kuna fahimtar wannan? Don haka kana iya yi da kai kanka, kana iya yi da wani, kana iya yi kuma da Allah. Wanda ya fi kowanne shine ka yi da Allah shi kansa. Shine ma'anar walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye masu kyau, ku roƙe shi da su. Kaga baka ce ya Allah ka ban arziki kawai kai shi ba, ya Allah ka ban arziki saboda kai ne ar-razzaq.
Ya Allah, ka ban ilimi saboda kai ne al'alimu. Kuna fahimta da kyau? Ya Allah, ka biya mun buƙata saboda kai ne mai kaza. To duk abin da ka jingina ka ce saboda kai kaza ka mun kaza, wannan shine tawassulin da yafi kowanne, shine wanda Allah ya ce a yi a cikin Alƙur'ani. Ko ka faɗa da siffan Allah, ko ka ce ya Allah saboda Alƙur'ani, ko saboda albarkar Alƙur'ani, saboda albarkar Suratul Fatiha. Duk wani akwai albarka a ciki ko babu? Kitabun anzalnahu ilayka mubarak. To saboda albarkar Alƙur'ani Allah ka mun kaza, wannan duka ya halatta, kuma kai tsaye Allah yana karɓan wannan. Kashi na biyu shine ka ce Allah ka yi mun abu kaza saboda na yi kaza. Shi wannan an same shi ne a cikin Ƙur'ani shi. Rabbana innana amanna bima anzalta wattaba'na rasula, don haka me faktubna ma'a shahidin. Ya Allah, mun yi imani da manzanni, don haka mu kuma ka mana kaza. Rabbana innana sami'na yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna, don haka rabbana faghfir lana dhunubana. To wannan shine tawassuli da aikinka. Ya Allah, na yi imani da manzon Allah saboda imani na da shi. Ya Allah, ina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda so na da shi. Ya Allah, ina da abu kaza da kasan siffan aiki na ne. Ya Allah, saboda wannan aikin in ka karɓa ka mun kaza. To Allah yana yi maka saboda aikin ka mai kyau. Wannan kuma ya dace da hadisi na da kuka sani mai tsayi na mutum ukun cikin Banu Isra'ila da suka shiga cikin kogo ya rufe da su, dukkan sun yi tawassuli da me? Da aikin su. To wannan shine aikin ka, ba ka yi da aikin wani ba, sai dai aikin wa? Tsaya Allah, saboda wani mutumin kirki ne ka mun kaza, to ba kai ne da kirkin ba, sai dai kai da kanka. Abu na ƙarshe shine ka yi tawassuli da addu'ar wani. Wani ka roƙa mun Allah abu kaza, wani ka taya ni addu'a akan wani, wannan ya halatta, amma shine na ƙarshen su. Ka yi da aikinka shi ya zo a Alƙur'ani, ka yi da sunayen Allah da siffansa shi ya zo a Alƙur'ani, amma ka yi da addu'ar wani shi an samu a sunna. Annabi sallallahu alaihi wasallam suna yawan zuwa wurinsa sahabbai, sai su ce ka roƙa mana abu kaza. Allah ma ya faɗa ya ce wastaghfir lahum wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minina, ka roƙa musu gafara. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Saboda haka duk abin da za a samu wani mai daraja kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya roƙa maka, shikenan. Kun fahimta? To shi kuma wannan dukansa in kun fahimce shi da kyau, ana yin tawassuli ne da addu'ar wani, sai wani ya roƙa maka Allah. Ba wai kai ne zaka ce Allah ya maka kaza saboda wani ba, wannan shi babu shi a sunna. Kuna fahimta da kyau? Bid'a ce, saboda ba wani mutum a duniya da ya isa a ce Allah ya yi saboda shi, sai dai a ce wani ya yi saboda Allah, kowa ya shi. Kuma rashin nuna ladabi ne wa Allah ka ce Allah ya sauko ƙasa ya dawo saboda wane ya maka, wane kuma bawansa ne. Kowa ya a duniya in ba Allah ba sunansa bawa. In kullu man fi samawati wal ardi illa atir rahmani abda. To ta zaka ce Allah ya sauko ƙasa kuma ya yi maka saboda bawansa? Sai dai ka samu bawansa sai ka ce ya maka saboda ubangijinsa. Kun fahimci wannan da kyau? Akwai wani hadisi da ya tabbata daga Anas dan Malik, yana cikin Sahih Bukhari, cewa lokacin Sayyidina Umar sai zama ana fari, ana buƙatar ruwa, sai zo yana cewa Allahumma inna kunna natawassalu bi nabiyyika sallallahu alaihi wasallam fataskina. Sai ce wa inna natawassalu bi ammi nabiyyina faskina. Ce ya Ubangijinmu, mun kasance da muna tawassuli gare ka wajen neman ruwa da annabinka, yanzu kuma tunda ba annabinka muna tawassuli gare ka wajen neman ruwa da babban annabinka. Kuna fahimta? To sai waɗansu da suka fahimci wannan hadisin a gurgunce sai suka ce wannan hadisin ya nuna ana tawassuli da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, tun da gashi ma an yi tawassuli da wanda bai kai shi ba, shine Al-Abbas. Don hadisin kwata-kwata ba yana nufi suna yin tawassuli da manzan Allah sai ya ba su ruwa ba. A'a, gashi na hadisai da yawa, hadisin Anas, hadisin Abdullahi bin Abbas, cewa suna son ruwa za su je su ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙa musu ruwa ne, sai ya roƙa. Haka ne? Shine ma'anar tawassulin, kamar yadda muka ce, kamar yadda ana cikin huɗuba Sai wani ba kauye zai ce, "Ya Rasulullahi, fari ya yawa, dabbobi suna ta mutuwa, ba abinci, ka roƙa mana Allah a samu ruwa." Sai manzo Allah ya dakatar da huduban, sai ya addu'a. Kafin ya gama huduban sai ga ruwa ya fara sauka. Wannan shine tawassuli da me? Da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba daga ya ce, "Ya Allah, ka mana ruwa don manzon Allah" ba. Inda haka ne da ba sai an ruwaito ba ma, da manzon Allah ba ma zai sani ba. Sannan da ya ce masa, "Gashi mu kuma yanzu muna nema wajen baffanka," sai baffan sanda ya tashi, bai yayi baffan? Ai zuwa ya roƙi Allah. Don haka kai ma zaka ce wani ya roƙa maka, da ba ka ce wa Allah ya maka don wani ba. Kuskuren fahimta ne ka fassara wannan hadisin da aka kwata-kwata hadisin bai nuna wannan. Sannan inda a ce suna roƙon Allah su ce don darajar annabinka ka ba mu ruwa ne, da annabin ya rasu yanzu babu darajar ne? Akwai darajar ko babu? Don haka me yasa za su dawo wurin baffansa? Da sai su ce wa Allah, dama muna nema wurin annabinka, yanzu ma bari mu nema. Amma sai ce ba za mu yi ba tun da yanzu shi baya nan. Kaga dama za a same shi kenan a ce yayi addu'a. Yanzu da baya nan sai mu je wajen wanda yake nan. Ashe addu'ar ake nema ba mutumin ba. Inda mutumin ake nema, manzon Allah da yana da rai da baya da rai duka darajarsa ba za ta ragu ba. Kuma kana ɗaukan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda yayi wafati darajarsa ta ragu, ai ka bar musulunci. Da yana Rasulullahi, har yanzu ma menene? Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fahimta. Saboda haka in za ka roƙi Allah wani abu, za ka ce wa wani da kake kyautata masa zato ya taya ka da addu'a ne, ba wai ka ce Allah ya maka kaza don wani ba, babu shi. Allah ya sa an fahimta. Ya ƙara tambaya ta bakwai, wai shin wanda bai kammala azkar ba bayan sallar farilla, kuma gashi za a tashi za a fara tarawihi, zai ƙarasa zikirinsa ne ko kuma zai bi tarawihi? Duk wanda ya yi, dukansu abubuwa ne na sunna. Ka ci gaba da yin zikiri ka ƙara bayan an yi sallah sunna ne, mustahabi ne. Ha kuma yin sallan tarawih shi ma mustahabi ne. Don haka duk wanda kaga ka ɗauka a lokacin sai ka yi maka. Sai ce kuma shi ɗalibi ne ɗan aji uku a jami'a, kuma gashi ya ga wata ɗaliba 'yar aji ɗaya, kuma Allah ya sa masa son aurenta, me ya kamata yi? Sai ka samu MSS, sai su je su nema maka, sai ka shiga MSS. Yanzu su ne wakilan iyaye in kana makaranta. Don haka inda gaske kake so, da gaske nake yi, ka samu Amir ka gaya masa. Ka san Amir ba wasa. Za a zo ne a tsaya a kira yarinya, a ce, "Ke yarinya, da gaske, kawo lambar iyaye." Yawo, to sai a sanar da iyayenta, sai a bi channel mai kyau. In iyayen sun ce a dakata da wannan magana, to ka dakata. In an ce to a dan fara amma a hankali a hankali, sai ku dan fara a hankali kafin ka je. Allahu a'lam. To wannan dai na karanta tambayoyinsa gaba ɗaya. To sai kuma waɗannan, wannan yake cewa menene hukuncin wanda ya bar azumi saboda rashin lafiya amma bai rama ba sai wani azumin ya zagayo? Menene hukuncin ramuko? Idan mutum ana bin sa azumi, wajibi ne ya rama, don Allah ya ce, "Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa idda min ayamin ukhra." Dole mutum ya ƙirga ya rama su bayan azumi ya wuce. To amma mutum wajen ramuko ya kasu kashi biyu. Akwai wanda zai samu dama, ya yi rashin lafiya azumi, amma bayan azumi sai ya warke, kuma sai ya ci gaba da sakaci, ai zan rama, ai zan rama, har wani azumin ya zo. To wannan ya yi laifi. Da kuma wanda shi bai samu lafiya ba har wani azumin ya zo, to wannan bai laifi ba. Wanda wani azumin ya zo ya same shi, lalurar ba ta kau ba, ko wata lalurar daban ta zo, da rashin lafiya ne yanzu kuma ya koma tafiya, da tafiya ce yanzu kuma ya koma rashin lafiya, ko da rashin lafiya ne yanzu kuma ta koma ciki ko shayarwa, kaga duka lalura ce. To irin wannan har wani azumi ya zo babu damuwa, sai ka tara na wancan, wannan azumin an samu su duka haɗa, bayan azumi sai ka rama su duka, sai ka rama na wancan shekarar kafin ka zo ka rama na wannan, kuma ba komai a kanka. Amma idan lalura ta kau kuma ka ci gaba da sakaci har wannan ya zo, to ka yi sako, sai ka tuba wa Allah, sannan sai ka rama kuma ka biya penalty, duk sai ka rama su. Shine mataki na farko. Sannan kowane azumi ɗaya da ka rama kuma sai ka ciyar a madadinsa. Wannan ita ce fatawar Abdullahi bin Abbas da wasu daga cikin sahabbai.
Ina fata an fahimta. Mai wannan tambayar ya ce ya ji an ce idan mutum ya mutu yana cikin kabari, sallarsa ma da aiki masu kyau suna zuwa suna yi masa hira, kuma ya ji an ce bacci ake yi. To ta za a yi hira kuma ana bacci? Da gaske ne cewa idan mutum ya mutu, to ayyukansa masu kyau suna zuwa suna masa hira, ba a ce sallah kaɗai ba, a iya abin da na sani. Wannan kuma ya tabbata a cikin hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam na Albara ibn Azib, yana cikin Muslim, cewa idan mutum ya mutu, to a bayan an gama masa tambayoyi, idan ya ci tambayoyi ne, to sai a buɗa masa fili, sai rinka hango har aljanna, a buɗe masa ƙofar aljanna, daga nan sai rinka hango ta gidansa, a ce kaga gidanka, bai ta morewa, yana ta murna, yana Allah ka sa a yi tashin kiyama, rabbi aqimi sa'a. To yana cikin wannan murnar sai ga wani ya zo kyakkyawan da bai taba ganin irinsa ba, sai ya ce kai wani kyakkyawa ne haka? Sai ce ai ni ne aikinka mai kyau, shi na zo in taya ka hira. To haka za su yi ta hira, ba zai ji cewa ya gaji da zaman cikin kabarin ba, saboda ka san kowane mutum baya so ya zauna shi kadai. To sai zama ya zo masa mai kyakkyawan sura mai kamshi, sai zama shine babban abokinsa. To aikinka na nan duniya shi zai taya ka zama a cikin kabari. In kuma aikinka mummuna ne, shi ma haka zai taya ka zama, sai ya zo da ɗoyi da mummunan gani da razanarwa, kuma an nuna maka ƙofar wuta, ka gani can za ka je, ka sani. To sai mutum ya ta ce ya Allah kar ai tashin kiyama, ya Allah kar, kuma ga wani kuma yana ta razaninsa, kuma mummuna kuma mai ɗoyi, kuma a hakan gara masa wannan yana ce kar ai tashin kiyama, a fasa, za a fasa? Allah ya tsare mu. Wannan mai tambayar yana cewa shin zai iya ci gaba yawa, yana tambaya da cewa ya da hularsa wadda take ɗauke da a jikin sakanta akwai cross ko yaya? Akwai da yawa waɗanda suke da huluna wanda a cikin zanensu akwai cross, ko kuma a jikin rigarka an yi maka aiki kuma sai aka yi da cross. A ku sani dai asali cross a tsarin musulunci haramun ne musulmi ya yi amfani da shi. Cross irin wannan na ratayawa a wuyan ko na menene ko a zana shi deliberately ana nufin cross, wannan haramun ne a wurin musulmi. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda tsantsan tauhidi, na Aisha ta ce duk inda ga ko tsinke ga yayi cross ya tashi ya raba shi a gidansa, ko wani fenti yayi cross ya sa an goge an gyara, shi baya so, saboda nan shi'ar ne na wani addini. Shi kuma Allah ya ce masa lakum dinukum, don haka shi duk abin da ya shafi Kirista daban yake, shi kuma musulmi daban yake. To kai ma ka zama kana kyamar duk abin da ba na addinin ka ba ne. Wannan symbol din wani addinin ne, su yi kayan su, ba za ka hana su ba, amma kai kuma kar ka kawo shi cikin al'amuranka. To haka masu saƙa hula da masu duk su riƙa kula, duk abin da zai sa yi cross ku riƙa kiyaye shi. To amma idan aka yi, ya halatta a sa, ya halatta a sa, saboda waɗanda suka yi ba sun yi da niyyan asalin cross ba ne, su sun yi da niyyar ado ne. Kuna fahimta ta da kyau? An tambayi Sheikh Ibn Uthaymeen cewa mai hukuncin sa kayan da akwai irin wannan, ya ce lokacin da suka yi, idan aka kawo maka kaya daga ƙasashen Tura ko daga wasu wanda ya yi kama da manufarsu dama don cross suka sa, to wannan ba za ka sa ba. Don cross irin na Kiristanci suka sa, wannan ba za ka sa ba. Kuma ya yi kama da asalin cross wanda asalinsa za ga ƙasansa ya fi tsayi sai saman aka yanke, ba akwai zallan cross na irin wanda yake kama da sign of plus ba. Kuna fahimta? Idan ya yi kama da asalin sign of plus, to wannan ba asalin cross aka nufata ba, to sai ce wannan kana iya sawa. Amma shi ma abin da nake gani a fahimta ta, ku riƙa kiyayewa wajen saka duk abin da ko ga zai yi, to ku kauce masa a yi wani abu, ko an yi a yi kwana da shi zai zama ba cross din ba ne, in kaga ya zama ya yi kama da wani abu daban. Kun fahimta? Tsantsar aƙida kenan. Amma dai ka ci gaba da sa hulanka, wallahu a'lam. Mai tambaya na gaba ya ce idan mutum ya karanta yana karatu, idan mutum na karatu Alƙur'ani a kusa da kai, sai zamana duk aya ɗaya sai ya yi kuskure aƙalla sau uku, shin wajibi ne duk kuskuren da ya idan ka ji ka gyara masa? Eh, lallai idan mutum yana karatun Qur'ani yana gyarawa, ka gyara masa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, Fa in lam yastati fa bi lisanihi, hadisin Abu Sa'id al-Khudri ingantacce. Kuma umarni ne da kyakkyawa ai da hana mummuna. Amma in irin wanda kullum yana taɓata yayi yawa, wannan sai dai ku yi darasu ke, ko ku yi darasu ko ka ce mu ka masa nasiha akan da Allah je koyi karatu. Amma in don yana tuntuɓe ne yana ƙoƙarin gyarawa, wannan ai ba a hana ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce shine mai ƙoƙarin da kullum yana da lada guda. Ay lan yatata'u fihi lahu ajran, yana da lada biyu, ga ladan ƙoƙari ga kuma ladan karatu. Wahalar da yake sha lada ne, sannan abin da yake karantawa ma lada ne. Zaka irin wannan encouraging ɗinsa zaka yi. Amma dai kowa ya ƙoƙari ya koyi karatu Alƙur'ani mai kyau. Allah baya so ana karanta Alƙur'ani da lahani. Wanda yake cewa menene hukuncin wanda yake itikaf kuma yana exam? Idan je exam zai dawo da sabon niyya ne ko niyyar farko ta wadatar? Idan kana exam ko kana da wata lalura kuma ka fara itikaf, in ka zo fita sai ka yanke itikafi, sai ka je ka yi damuwarka. In ka zo shiga, kana zuwa za ka shiga masallaci, sai ka sake niyyar itikaf, shikenan. Amma ba a zuwa exam kuma itikaf yana nan. Kuna fahimta? Duk buƙatar ka wadda take personal ce, bata shafi ibadar da kake yi ba, idan ka zo fita to ka yanke itikaf ɗin. Kuma baka yanke ba ma ta yanke da kanta automatically. Kun fahimta ko? Kana da wata buƙata da zaka je kasuwa, sai ka fita, amma dai itikafin ka kuma ka ajiye shi. In ka je ka gama ka dawo, sai ka sake shiga masallaci, don itikafi ba a yin sa wa antum akifuna fil masajid. Exam kuma ba fil masajid ake yi ba. Sannan ya tambaya yaushe ne ake shiga itikafi. Ana iya shiga itikafi tun daga farkon Ramadan, ana iya shiga a tsakiya, ana iya shiga koyaushe, ana iya shiga a ƙarshe, iya gwargwado abin da ka samu dama. Amma wanda ya fi yawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shiga a kwana 10n ƙarshe ne, shine ya fi lada, kwanaki 10n ƙarshe wanda ake neman daren Lailatul Qadri a ciki. Idan zaka shiga kuma ranar da aka yi azumi 20 ne, ranar da aka yi wunin azumi 20, kun fahimta? To sai ka zo ka shiga wato lokacin magariba. To wannan shine ka shiga itikafi, sai a yi 21 a fara da kai, sannan zuwa a gama, zuwa rana ta faɗi a ce an ga wata na daren sallah, shikenan ka gama itikafi. So don an riga an ga wata, to yanzu kuma wannan daren ai ba Ramadan ba ne, daren Shawwal ne. To kuma itikafi wannan ana yin sa ne don Ramadan. Kun fahimta? Wallahu a'lam. Ya ce ga waɗanda suke zuwa masallaci ranar Juma'a kuma sai su ta ƙeƙetare mutane zuwa sahu na gaba, ko kuma su nemi mutane su matsa musu ko da a takure ne. Wannan ba su yi daidai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana kar mutum ya shigo masallaci yana tattaka wuyan mutane ko yana darewa, dole shi sai ya je can. In kana so ka zo da wuri, idan kana son gaba ka zo da wuri. Ya ce muhimmancin sahun gaba ya kai yadda inda mutane sun gane za a riƙa ƙuri'a ma. Kowa yana son zuwa sahun gaba, sai aka zo aka turere ne ya yawa, sai a ce to a yi ƙuri'a, wanda suka ci yau su ne a sahun gaba, gobe kuma sai waɗannan. Amma ba za ka zo haka kawai mutane sun zazzauna kai ta matsowa wai sai ka shiga ba. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani yana cikin huɗuba, shi kuma ya zo yana ta tattaka mutane yana ta tsallakawa. Sai Annabi ya ce ijlis faqad azaita, zauna a wurin ka riga ka cutar ai. Haka ba daidai ba ne. Wannan yana tambaya cewa menene hukuncin ciyar da dabbobi, a ba su mushe su ci ko kuma a ba su jini, kamar ciyar da kaji da wani abu da ake sinadarin abinci da ake haɗawa da jini. Kuma mun karanta cewa jini najasa ne, mushe najasa ne, haka ne? Duk malamai sun yi ittifaki cewa jini najasa ne, almasfuh kuma sun yi ittifaki cewa mushe ma najasa ne. To ya halatta a bawa dabba najasa? Kuna fahimta? Wani yana daidai da tambayar da wani ya taɓa yi akan maganar a bawa dabba giya. Kuna fahimta? Yana daga cikin abin da wasu ke amfani da shi saboda tasmin, saboda ya sa dabbobi a yi fatinin ɗinsu sosai. To waɗannan abubuwa sun halatta ko ba su halatta ba? To ya danganta. Idan abin da za a sa musu na najasar ɗan kaɗan ne, asalin abun masara ce aka niƙa, to za a sa jini kaɗan saboda ya ƙara musu, ya zama more proteinous.
Za a sa grains ne a niƙa, amma za a kawo wasu abubuwa na ƙasusuwa ko na wani abu na mushe a sa. To wannan duka ba haramun ba ne idan abin da za a sa wanda ba najasar ba shi ya fi yawa. Kuna fahimta da kyau? Wannan ba laifi ba ne. Saboda kar ku manta cewa su fa ba ɗan adam ba ne, balle ka ce su haramun ne a wurin su. Abin da yasa ake haramta mushen saboda kai kar ka zo ka ci mushen ne, ba wai saboda ita dabbar kar ta ci ba. Ita kan ba haramun ba ne a wurinta. Giyar da ake magana din ba don saboda dabban ba ne, dabba haramun ne ta sha giya? Kuna fahimta da kyau? Saboda kai ne, shin abun zai zauna a namanta har ka zo ka ci? Shi yasa ake magana. To idan abun yana da yawa ta yadda abun da ya fattening ɗinta shi wannan najasan ne, to ta zama aljallala. Annabi ko sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin da ke cikin Sunan ya haramta cin aljallala, shine dabbar da ta ci najasa ta ƙoshi. Kaza sai zama kashi kawai take ci, ko agwagwa, an gane, ko tinkiya ko akuya, sai zama yana ta cin wani abu na najasa da shi ya ƙoshi, kullum ruwan najasa yake sha. To wannan shine aljallala. To haramun ne a ci, saboda a cikin namansa, a cikin wani ne, duk wannan najasar ta shiga ciki. To irinsa in za a ci sai an keɓe shi, sai ya samu wani lokaci yana cin abu mai tsafta, ya ci dusa, ya ci ciyawa, ya ci wane ne, abin da ke da tsarki, sai wancan abun ya fita a jikinsa kafin sai a zo a yanka sai a ci. Amma farkon lokacin da yake da najasar a jikinsa ba za a ci ba. Kuna fahimta? Don haka idan zallan jinin ne ake bashi ba za ka ci ba, idan zallan mushen ne. Amma idan ana haɗawa da wani abu ta yadda wani abun ya fi shi yawa, to wannan ya halatta a ci. Kun fahimta? Wallahu a'lam. Wannan kuma yake cewa azkar ɗin da ake yi na bacci, shin wani azkar ɗin nan sun shafi baccin dare ne ko kuma da baccin rana? Ba ana yin addu'a kafin bacci ba? Eh, wannan malamai sun yi saɓani cewa shin azkarun nan ya shafi har da baccin rana ko kuma baccin dare ne. Wasu malamai suka ce baccin dare ne kaɗai. Wasu malamai suka ce kamar Malam Ibn Uthaymeen, wasu malamai suka ce har da baccin rana. Wannan shine fatawan Sheikh Salih Al-Fawzan. Wasu suka ce ya danganta, kamar Bin Baz ya ce ya danganta idan addu'ar da ake yin ta yi kama da dare ne. Kama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya karanta Ayatul Kursi, ya ce idan zai har ya wayi gari, kaga yana maganar baccin dare ke. Amanar Rasulu da Qul Huwallahu da Falaki da Nasu, wayannan dukan su na baccin dare ne, saboda zaka ji ya ce hatta yusbih, har ya wayi gari, ana maganar baccin dare ne. Amma addu'ar bismika Allahumma amutu wa ahya, ya Allah zan yi bacci saboda, to irin wannan addu'ar shi ko tunda bacci ne kawai zaka yi, wannan zaka iya karanta ko a baccin rana. Ina gani wannan jam'in yafi. Yace idan kuma yana bin liman zai iya du'a'ul istiftah? Ƙwarai da gaske, du'a'ul istiftah da liman da mamu duka za su. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi kuma ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Du'a'ul istiftah shine mutum ya ce subhanaka allahumma, subhana ko subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk, ko kuma allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib, allahumma naqqini min. Shi wannan allahumma ba'id baini a sallar farilla ne kadai, wancan kuma kowace sallah ana iya mata. Yace mutum mai mata biyu ya kira uwar gida a waya, yana da nufin zai sake ta, sai amarya ta ɗauki waya, sai mijin ya ce ya sake ta saki uku, sai ya kashe waya. Waye ta saku? Kuwa wuri kuwa ta saku? Yadda muka yi saɓani haka malamai suka yi saɓani, amma su ba su yi hayaniya ba. Wasu malaman sun ce duka sun saku. Duka biyu sun saku. Wannan ta saku da niyya, wannan ta saku da lafazi. Wasu malaman suka ce a'a, wadda ta ji dai, wancan ai bata ji ba. Wasu malaman suka ce wadda yayi niyya.
Wanda ya fi rinjaye shi ne wanda ya niyya, shi ya fi kusa da dalili. Innamal a'malu binniyat. Ƙarinar da za ta nuna maka wannan shine da ya kira wayan, wayan waye ɗauka, wayan waye kira? Na uwar gida ya kira, ai amarya ta ɗauka, ko kuma bari ce na amarya ya kira, ai uwar gida ta ɗauka. Kar uwar gida ta ce an sake ta. A'a, ita ma wancan haka ne, duk misali yana iya hawa kansu. Kayi niyyar zaka saki wancan, sai ɗaya ta ɗauka, amma daga jin an kira wancan ka san da cewa, ai daga jin an kira wayar wancan ai ka san ita kai niyya. Inda ya yi niyyar wancan ne da zai ce ki gaya wa wance, amma tun da ya faɗa direct to ya san yana tsammani ita ce, don haka ita ta sauku wadda aka yi niyya. Amin. Wanda yake tambaya yana neman ƙarin bayani akan wannan hadisi, man shagala alquran wa dhikri an mas'alati a'taituhu afdala ma u'ti sa'ili. Wannan hadisi an ruwaito shi a cikin sunan Imam Tirmidhi, ya ruwaito shi da waɗansu kuma daga sahabbai da yawa, daga Abu Sa'id al-Khudri da wasu sahabbai. Abin da hadisi yake cewa shine duk wanda karatun Qur'ani da zikiri, ba je mun karanta ala bi zikri la tatma'innul qulub ba, zikiri na da karatun alqur'ani ya shagaltar da shi, to ni kuma zan bashi abin da mutane masu addu'a suke roƙo ba sai ya roƙa ba. Karatunsa ya wadatar ko bai addu'a ba, duk abin da wasu suka roƙa ni kuma sai in bashi saboda ladan karatu. Yana nufi kenan idan kana karatun Qur'ani ba sai ka tsaya kai addu'a ba, karatun ya wadatar maka a matsayin addu'a. Amma malamai da yawa na hadisi sun ce wani hadisi bai inganta ba. An gane ko? Wasu ka kawo su a cikin hadisai mawdu'at, hadisai da'ifa. Albani ma ya kawo shi cikin silsilatul ahadisi da'ifa, ya ce hadisin bai inganta ba. To kuma ni ma ina da fahimtar cewa bai inganta din ba, saboda kamar yana discouraging ɗinka akan addu'a, kuma kamar yadda Allah ya ce ayi karatun Qur'ani da zikiri, haka kuma ya ce ayi addu'a. Ya ma ce ma ba ruwana da kun da ba don addu'ar ku ba. To Allah yana so ayi addu'a kuma yana so a roƙe shi, a nuna masa cewa ku makaskanta ne, shine mai akwai. Amma ba kawai kai ta kira'a kuma baka tsaya kai addu'a ba. A'a, an kai kira'a sai kuma ayi addu'a. An fahimta? Yace menene hukuncin mutanen da suke zama da boxers, gajeren wando iya gwiwa? Ba halatta mutum ya fito ta yadda al'aurarsa za a ganta a waje a cikin mutane, kuma tsakanin cibiya zuwa gwiwa al'aura ce a wurin namiji, mace kuma dukanta al'aura ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ihfaz aurataka illa min zawjatika aw ma malakat yaminuka, ka kiyaye al'auranka kar ka bari kowa ya gani. Allah kuma ya ce wallazina hum li furujihim hafizun, don haka bai halatta ba. Idan mutum ya sa abin da ya wuce ya rufe cinya ya je kusa da gwiwarsa, ko da bai rufe gwiwar ba shi kenan ya rufe. Idan mutum ya sa abin da yake kusa da cibiyarsa ko da bai rufe cibin ba, to wannan ya gama rufe al'aura. Don mutum ya fita a haka bai laifi ba, inda ya zama kaya ko wandon da ya sa ba transparent ba ne kuma ba wanda ya matse shi wanda yake nuna al'aurarsa ba, shi kenan babu laifi. To amma cikan kamala kuma shi yafi. Inda za ka fito cikin mutane to ya kamata ka yi shiga na kamala ta yadda ko wani abu zai iya faruwa an ce ai gudu, za ka iya gudu a haka, ba za ka ce bari je in sa riga ba. Allah ya kiyaye. Wannan ya tambaya cewa ya halatta a sai da masallaci a rushe shi a gina wani abu. Ya ce wasu magada ne suka sayar da masallacin da babansu ya gina da filin wajen da masallacin, shi kuma wanda ya saya ya rushe ya gina shago. Wani malami ne ya ce musu shi ma kayan gado ne. A'a, masallaci wannan da aka samu a cikin ya danganta, ko dai zama masjid ko ya zama musalla. Musalla shine wurin sallah amma ba masallaci ba. Shine irin wurin da za a dan ware ɗin nan, kamar a samu wani shago sai a ce nan an ware a riƙa sallah a nan, sai ana sallah amma ana dan ajiye kaya a ciki. Kuna fahimta? Sai zama ba a keɓe shi zalla don sallah ba, amma ana sallah a ciki. Wannan musallaci. Ko kuma ku samu wani wuri ku ɗan kewaye a tsakiyar fili sai ku riƙa sallah. To amma fa wani lokaci za a iya ajiye tireda a wurin, za a iya kuma an gama a ajiye a yi ciniki a wurin, za a iya kuma an zo sallah kuma a yi. Wannan ba masallaci ba ne, shine musalla.
Amma asalin masallaci shine wanda aka ɗauke shi a matsayin nan masallaci ne, ko da ba a gina ba, amma ta yanda ba za a bar najasa ta shiga ba, ba za a rinka hira na duniya a ciki ba, za a yi ciniki a ciki ba, ba za a sa wani abun sayarwa a wurin ba. Wannan an san nan masallaci ne, to wannan kan ba za a iya taɓawa ba, wancan za a iya rusawa. Kuna fahimta? Idan musalla ne, amma masallaci to wannan waƙafi ne, kuma alwaqfu la yuba wa la yuhab wa la yurath. Ba a sayarwa, ba a kyautarwa, kuma ba a gadonsa. Haka ba zai shiga cikin kayan gado ba, ballantana a sayar. Idan mutum lokacin da ya gina plaza sai ya gina masallaci a tsakiya, aka ga asalin shape ɗin masallaci, wannan ya san asalin masallaci ne, to an zo cinikin plaza ba za a yi ciniki da masallacin ba, dole a ajiye shi a gefe. Kai kuma idan ka zo ka ga akwai maslahan da zai sa ka rushe duka, sai ka rushe masallacin, to dole ka ɗaga masallacin ka mai da shi wani wuri, sai ka je ka gina irinsa ko wanda ya fi shi. Kuna fahimta? Amma ba a rusa waƙafi ya mutu gaba ɗaya. Ba a ce kar a rusa duka ba, a'a. Akwai buƙata da ta sa nan wurin za a yi shaguna, nan wurin za a yi kaza, yanzu nan bai dace da masallaci ba ko ya kasa, shikenan sai ka je can gefe sai ka yi masallaci, sai ka rusa wannan. Amma ka rusa ko magana ta kare ka bar mallakar ka, a'a, wannan kayan Allah ne kuma ba a tabawa. Menene hukuncin canza waje a cikin sallar nafila? Ya ga wasu mutane idan sun yi raka'a huɗu sai su canza waje. Kun fahimci abin da yake tambaya? Kamar an yi sallah, in za ka yi wata nafilan sai ka tashi sai ka koma gefe. Wannan waɗansu malaman fikihu suna gani yana da kyau. Kamar an yi sallar farilla, in an jima in za ka yi nafila sai ka ɗan koma gefe sai ka yi. Sun ce saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum." Muna rubuta wa mutane aikin su, muna rubuta musu gurbin su. Duk inda ka tsaya kai sallah, wurin zai zama maka shaida a ranar kiyama. To idan kai sallah a nan sai ka zo samun lada, sai ka ce bari ka je can, sai zama wurare da yawa a ƙasa za su ce nan ma yayi sallah a kaina, nan ma yayi sallah a kaina. In kai a wuri ɗaya, to shaida wuri ɗaya za ka samu. Kuna fahimta da kyau? To sai suka ce mutum zai iya haka, babu laifi, wallahu a'lam. Amma akwai wani abin da mutane suke yi ba wai don za su yi sallah ba ne. Ana yin sallama sai ga mutum ya tashi sai ya koma gefe ya je zauna. Nan kam ana so idan aka yi sallama ka tsaya ka yi azkar a wurin, kar ka tashi. Fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. In an gama sallah ka kafu a wurin, haka Allah ya ce. Don haka kar ana yin sallama, kun ga waɗansu ku ana yin sallama ka sai koma ta gaba, sai riƙa kallo mutane. Me za ka gani? Kana alƙibla, kana zaune an yi sallama, ka ci gaba da kallon alƙibla. Liman ne kaɗai wanda sunna ta nuna idan aka yi sallama sai juyo sai kalli mutane. Kai kuma ka juyo kana kallon mutane, wace gulma za ka faɗa musu? Ina ganin mutane suna yawan wannan, wai ko kunya ma mutum baya ji ne? Ana yin sallama kuma sai zo ya haka, sai yana ta kallon mutane. Haba, ai ya kamata ma ka ɗan ji kunya. Shi liman liman ne, kuma shi kaɗai ne. Amma kai ma ka zo ka zauna a mana mutane suna ta ganin ka kai kaɗan ka. Ya kamata ya zama ka ɗan ji kunya, wannan babu shi a sunna. Kun fahimta da kyau? Amma don za ka yi nafila sai ka tashi ka koma gefe kai nafila, wannan kan babu laifi. Wanda ya ce dangane da karatun da aka yi akan canza halittar Allah, tambaya ta shine ya halatta mutum ya roƙi Allah ya ƙara masa tsayi? Eh, ya halatta. Ni ma ina roƙa maka Allah, Allah ya baka tsayi. Tunda abin da kake so ke. Akwai wani ma da haka yake yi. Ina yake ne? Ya ga shi ɗan gajere ne, duk gidanmu dogaye. Amma shi sai fito ɗan haka. Ya ce, don Allah shi ya zai yi tsayi ne? Na ce, bari roƙa maka Allah. Yake cewa idan mutum ya sujudan tilawa a cikin sallah, shin zai kabbara ne? Sujudan tilawa ita ce idan ana cikin karatun Qur'ani sai aka zo ayar sujada, sai a faɗi a yi sujada. Akwai ayoyi a cikin Alƙur'ani guda 15 waɗanda ake ce musu ayatu sujudi tilawa. To irin waɗannan ayoyin idan mutum ya zo kansu sunna ne sai faɗi ya sujada, amma ba wajibi ba ne. Kun fahimta? Sunna ne ko a cikin sallah ko ba a sallah ba. Idan limaminka ne ya yi sujada, to nan wajibi ne dole kai ma sai ka bi shi. In ka tsaya ya yi sujada kai kuma baka yi ba, sallar ka ta ɓaci. Idan kuma limamin ka bai yi ba, kai kai kaɗai, shi ma sallar ka ta ɓaci. Saboda bin liman ya fi muhimmanci akan sujadar tilawa.
Idan ya yi dole ka yi, idan bai yi ba ba za ka yi ba. Amma idan kai kaɗai kake sallah ko kai kaɗai kake karatu, to sunna ne ka yi, amma idan baka yi ba, baka yi laifi ba. Kuna fahimta da kyau? Kuma yadda ake yi shine idan za ka je za ka yi kabbara. Idan a cikin sallah ne suka ce in za ka je ka yi kabbara, in ka tashi ma ka yi kabbara. Amma ba a cikin sallah ba, to ka yi ta kamar yadda ake yin sujadar godiya ga Allah, kawai Allahu akbar. Sannan in ka zo tashi ba sai ka yi kabbara ba. Idan ba a cikin sallah ba ne, kawai sai ka tashi abunka. Kuna fahimta? Kuma ana iya sujada tilawa ko da ba a da alola, ko da baka da tsarki. Kamar wani kaga yayi kana sauraron sa na Qur'ani, kai ma sai ka yi. Haka kuma sujudu shukr, abinda ake karantawa a ciki shine sajada wajhi lilladhi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Kun fahimta? Wannan shine yadda ake yi, wallahu a'lam. Kuna gani iya inda lokaci ya tsaya kenan, za mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa amsa daidai, Allah Ubangiji ya ba mu lada akai, wanda muka amsa a kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muka ajiye wannan yake hada da.